Guda biyu fa suna ɓata mana ‘'ya'ya in ba ku sani ba. So da dama wani lokacin ɗanki yana da ƙoƙari a makaranta ya dawo bayi da ƙoƙari, ki binciki abu biyu. Ɗanki yana zaman lafiya da ke, washe gari ki tsinci kanki ko ya tsinci kansa wajen ‘'yan sace-sace da taurin kai da rashin kunya. Malamai suka ce abu guda uku ya kamata ku duba. Abu na farko, akwai wani abu da ake ce masa al'ainu, kambun baka. Kina da ɗa, saboda ɗan nan da kike da shi, masha Allah, kin masa duk abin da ya dace. Shi yasa ma malamai a cikin littafin Kaifa Nurabbi Auladana suka ce tir da uwa wanda za ta yi ma ‘yarta wanka, in ta mata wanka sai ta tsefa kan ‘yar, sai ta mata kitso irin na arna. Annabi ya la'anci wannan kitson, shine a kulla gashi ɗaya nan ɗaya nan, akwai tsinuwa a kai. Kun gane wannan wanda ake yi? A irin wanda nan da nan ɗin nan, a wanda za ku ga yara, ƙananan yara waɗanda suke da gashi. To in yarinya tana da gashi, uwan ta ƙulla nan, akwai tsinuwa akan wannan, Allah ya kiyaye. Sannan kuma an tashabbihi ne da Yahudawa, ko kuma a ƙulla gashi ta gefe, shi kuma koyi ne da Nasarawa, shi ma duk ba kyau. Shi sa duk matan da take da aljani, in kin bincike ta, daga cikin dalilin da aljani ya same ta da girmanta akwai abu uku: ko a samu ba ta rufe jikinta, ko ba ta karatun Qur'ani, ko tana yawan tsefa kanta, ba ta kullewa, ba ta kitsewa, sai dai ta masa ɗaurin nan irin na 'yan matan Abuja. Kun san ɗaurin 'yan matan Abuja? Ba sa kitso, sai dai su kulla ƙeyarsu. Wannan dai yana daga cikin fitintunu da ake samu, Allah ya kiyaye. To a taƙaice, in kika haifi ya, kika ɗauko ta, gashi ta ɗan yi kyau, ‘yar fara, ‘yar mai kyau, kin riƙe ta, wata bakinta bayi da kyau, za ta faɗi magana akan yarinyan, ba za ta faɗa akan mummuna ba, tana tunanin ta burge ta, amma sai ‘yarki ta lalace. Wannan abin ya faru da wata baiwar Allah a Maiduguri, tana gaya min da daɗewa, kusan ina ga ya kai shekara kun san 2009 a 2010. An gayyace ni ziyara masallacin Indimi. Mun gama darasi sai ta ce min tabbas maganan kambu baka gaskiya ne malam. Ta ce min malam ina da ‘ya, a lokacin da muke magana ‘yar tana gabana, ta kai shekara 25. Ta ce yarinyar nan da kake ganin ta malam na haife ta yadda ka san balarabiya ko baturiya haka take. Allah ya mata kyau, amma kawai sai na tsinci kaina wata rana za mu tafi anguwa suna, ta ce za su tafi suna. Ta mata wanka, ta ce tun daga cikin gida har zuwa inda suka je ba wanda zai kalli yarinyar bai ce wance, wani ma har ɗaukanta yake yi. Ta ce wallahi las wanda ta karɓi ‘yarta da ta ce ka wannan ‘yarki ce amma ‘yar tana da kyau, ta ce ta yi rikolin ɗin wannan. Ta ce lokacin da ta bata ‘yar tana tafiya magariba suna komawa gidan ‘yar sai ta tsinci kanta cikin tsananin zazzaɓi. Ta ce wannan zazzaɓin babu irin drip da maganin da ba a yi ba. Ta ce mun malam kar in kai ka da nisa, yarinya sai ta tsinci kanta a cikin ciwo kamar sankarau. Ta ce mun malam ba a yi tafiya ba, yarinya sai kafa ya zamto ba ta iya tafiya. Ta ce malam ga yarinyar nan yanzu ta yi aure, ta gama jami'a, ta yi aure, shekaranta 25, amma har yanzu maganan da ake yi kafanta yana fitar da ruwa, kuma duk bincike an yi a likitance ba a samu abin da yake damunta ba. To shi yasa in kina da ya ta cika kyau, ba hana ki fita da ita ba, amma in za ki fita da ita, me manzon Allah yake ki? Wanda take da ya kowa ta dafa kan ya. Duk wanda ta zo da ya ko ɗa ta dafa kansu. An dafa? An dafa? An dafa? In baki da ya ki dafa kan kishiyarki. Kun gane? Sai ku ce a'uzu, a'uzu, a'uzu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To wannan shine rigakafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ma kowa. Duk lokacin da ɗanki ko ‘yarki kike tunanin cewa tana da kyau wadda kina jin tsoron waɗannan abun ba zai cutar da ita ba, ga hanyar da ake so ki bi. An gane ko? To wani lokaci idan kina da ɗa ko ‘ya, na biyu kuma tsananin soyayya, ki ga wata matan Har makota da kishiyarta ta gane cewa tana tsananin son ɗanta. Ana haka ko ba haka? To wani lokacin tsananin son da kike gwada ma yaro, tsananin soyayya za ta iya sanyawa aljani ko ɗan adam ya cutar da ɗanki. Domin aljani yana daga cikin sababin sharrin aljani, in ya ga kina da ɗa ko ‘ya kina tsananin so don ya miki mugunta, sai ya taɓa yaron da rashin lafiya. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk lokacin da magariba yayi, kowace uwa ko uba ya riƙe wa ƙananan yara. Haka ne? Da Allah ku yi shiru mana. Me yasa kuke surutu? Manzo Allah ya ce ki riƙe ɗanki ko ƴarki, saboda rashin riƙe ta ƴaƴan aljanu da su iya cin karo da su su cutar da su. Allah ya kiyaye. Abu na gaba, wani lokaci kambun baka yana iya sa a cutar da ɗanki. Sai ki ga yaronki yana da ƙoƙari a naziri, yana da ƙoƙari a firamare, kwana biyu sai daina. Bakin mutane, kai wance ɗanta yana da kaza. Wani lokacin kuma iyaye ku kuke jawo kanku, duk gidan biki, kai ɗana yana da ƙoƙari, ai shi ya zo na kaza, ai shi ya zo na kaza, ai ɗana yayi kaza, ai ƴata ta yi kaza. To wannan kambun baka yana sawa. Sai na uku, wanda zai ɗauki ɗansa ya kai shi makarantar arna, wannan ya ɓata, ya ɓatar da ɗansa. Domin dole a samu ɗan in ya tsinci kansa cikin gwamnonin arewaci sai ya ji maransa cewa gara wanda ba musulmi ba da musulmi. Duk waɗannan yana daga cikin tarbiyyar da suka samu, Allah ya kiyaye. To a taƙaice, rigakafi na farko shine manzon Allah ya ce lokacin da za a samu ɗa a fara wannan addu'a. Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana.